An zargi Al'amin G-Fresh, wato Garba, tsohon mijin Sayyida Sadiya Haruna, da yin abin kunya a gaban Sayyida Sadiya Haruna. Idan za ku iya tunawa dai, Al'amin G-Fresh ya taɓa auren Sayyida Sadiya Haruna, wanda kotu ce ta raba auren. To fa yanzu sun haɗu a sabon shagon da wato Rahama Sa'idu ta buɗa a jihar Kano. Sun zo domin su taya ta murna. Amma fa Al'amin G-Fresh ya yi abin kunya a gaban Sayyida Sadiya Haruna. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da wannan lamarin a cikin wannan bidiyon. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A daidai lokacin da aka haɗu a shagon Rahama Sa'idu Sabo wanda ta buɗe a jihar Kano, an haɗu da Al'amin G-Fresh da Hassan Makeup da Safa ‘'Yan Inuwa da kuma Sayyida Sadiya Haruna haɗi da Ladungo. Idan za ku iya tunawa dai, tun a baya Al'amin G-Fresh ya sayi wata bulala, ma'ana dorina, inda yake yawo da ita yana neman wato Hassan Makeup ko kuma Belu mai son roci, kamar yadda yake ambata, wanda kowa ya san da Sayyida Sadiya Haruna yake zancen. Amma fa sai gashi ga dorinarsa, ga kuma Sayyida Sadiya Haruna haɗi da Hassan Makeup, amma babu wani mataki da ya iya ɗauka sakamakon alamu sun nuna sun fi ƙarfinsa. Alamin G-Fresh ma ya ɗauki hauka ko kuma ya ari wani fanni na abin da bai dace ba, wanda ya shiga lamarin Sayyida Sadiya Haruna a lokacin da suka haɗu a shagon Rahama Sa'idu. Duk da yake Sayyida Sadiya Haruna ta yi banza da shi a lokacin da yake abubuwan nasa don ya burge ta. Alamin G-Fresh ya yi Sayyida Sadiya Haruna ƙari ko kuma liƙi da sababbin kuɗi. Sa'annan kuma ya saya mata wasu kaya na musamman a shagon Rahama Sa'idu, amma duk da haka bata nuna shi a cikin wayarta ba, kuma bata saka shi a akawun nata na TikTok ba, bata ma mayar da hankali a kansa ba. Wanda al'umma ke ganin cewa wannan babban abin kunya ne ga Al'amin G-Fresh, kasancewar kotu ce ta raba shi da Sayyida Sadiya Haruna, kuma yanzu mata aure ce. Amma a hakan yake saka ta a cikin lamarinsa, yana ɗaga waya yana bidiyo domin ya nuna ta. Amma duk da haka Sayyida Sadiya Haruna bata waiwaye shi ba, bata ma damu da shi ba. Ya mata liƙin kuɗi, ya kuma saya mata kaya ba tare ta masa godiya ba, ta kuma yi postin akawun nata ba, bata ma ɗauki lamarinsa a cikin tsarin hankali ba. Wannan ne yasa masu kallo da bibiyar al'amuran yau da kullum suka fassara shi akan cewa Alamin G-Fresh ya yi abin kunya a gaban Sayyida Sadiya Haruna. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A.